Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin mahaifiyata, kashi na biyu. Kai tsaye ta nufi gun hoton tana shafawa kamar wacce take duba allurarta. Ji ta an fasa ihu mai ƙarfi kamar a tsakiyar kanta aka yi ihun. Hakan ya jawo hankalin Sufiyan, cikin gaggawa ya fito. Gaba ɗaya sai suka yi cirko-cirko, gabansu yana dukan tara-tara. Dukkanin suka zuba wa Umma idanu yadda take kuka tsakaninta da Allah. A karo na farko zuciyar Saudat ta ƙare, tausayin Ummarta ya tsirga mata, tana kallon zallar kishi da soyayyar mijinta a cikin idanunta. Shi kansa Sufiyan tausayin matarsa ya yi tasiri a zuciyarsa. A hankali ya taka ya iso gare ta, Saudat ma ta yi saurin ƙarasowa gare ta. Ta zube ƙasa tana kuka mai ban tausayi. Umma na, ki yi haƙuri, ki yafe min. Ba zan ƙara ɓata miki ba. Umma, na tuba. A lokaci guda kukan da Umma take yi ta tsaya cak. Ta ware idanunta da suka sauya kala saboda azabar kuka. Saudat, da gaske kike yi? Za ki dawo Saudat ɗin da na sani? Za ki daina mafarkin da ba zai taɓa yiwuwa ba? Faɗa min gaskiya, ‘'yata. Saudat ta shanye kukan da ya taho mata, ta cije duk irin abin da take ji a zuciyarta, ta dinga kaɗa kanta. Umma na, insha Allahu ba zan sake ɓata miki ba. Don Allah ki yafe min. Ban kasance ‘ya ta gari ba, wacce za ki iya yin alfahari da ita. In dai ni ce na jawo miki irin wannan tashin hankalin, insha Allahu ba zan sake kwatanta hakan ba. Sufiyan ya ɗago kai ya tsara mata idanunsa. A lokaci ɗaya ita ma ta ɗago tana dubansa. Tunda take da shi, bata taɓa kallonsa ido cikin ido ba, sai a hotonsa. Shi kansa bai taɓa yarda sun haɗa idanu ba, sai a wannan dare. Har abada ba za ta taɓa goge wannan ranar daga cikin ranaku masu mahimmanci a gare ta ba. Wani abu ne ya tsarga mata tun daga cikin ƙwaryar kanta har zuwa tafin ƙafafunta. A lokaci ɗaya soyayyarsa ta motsa da ƙarfin gaske. Ƙwaƙwalwar da ta yi ƙarama da yawa bare ta fassara irin kallon da Sufiyan yake yi mata. Kallo ne mai cike da ma'anoni kala-kala. A hankali ya sauke kansa zuwa duban matarsa, sai kuma ya miƙe tsaye. Khadija, karatun nan naku da ke da Saudat, babu wanda ya isa ya fassara shi. Na bar ku lafiya. Ya juya babu ko waige. Umma ta dawo da kallon ta gun Saudat. A lokaci guda ta jawo Saudat jikinta, ta rungume tsam. Saudat, na sha wahala a gun haihuwarki. Na hana kaina rayuwa da kowane ɗa namiji har sai da kika mallaki hankalin kanki kafin na waiwayi aure. Ki min halacci dan Allah. Saudat ta rufe idanunta waɗanda suka sauka da hawaye. Ta rungume ummanta tsam a jikinta, tana jin rauni yana sake shigarta. Umma, ba saboda ni kika kasa aure ba. Mazan ne suke ƙin aurenki saboda wasu dalilai da kika ƙi barin in sani. Duk yadda aka yi kika auri Abba Sufiyan na sani. Idan kina son in bar maki mijinki sai kin dangana ni da dangin mahaifina. Amma yanzu da gaske nake maki, bana jin komai a kansa. Ki je ki kwanta, sai da safe umma na. Saudat ta janye jikinta a lokaci guda. Ta saki murmushin da iyakar salaɓanta. Umma ta bi ta da kallo cike da mamakin furucin yarinyar. Saudat tana shigewa. Umma ta miƙe jikinta yana rawa. Ta kwashe duk wani hoton Sufiyan da ke falon ta kai cikin wani sto ta kulle. A daren ta zama kamar mahaukaciya. Bayan ta gama ne kuma furucin Saudat ya dawo mata kai. Da alama yarinyar ta fara binciko ɓoyayyun sarakanta. In kuwa haka ne, ya zama dole ta nemo mafita tun kafin asirinta ya tono. Shi kansa Sufiyan da yake namiji ya kasa rintsawa. Ƙirjinsa ya ci gaba da bugawa kamar yadda ya saba ji a duk lokacin da ya haɗu da Saudat. Ya rasa wace jarabawa ce take shirin samunsa. A sahur da ƙyar suka sha ruwan zafi, kowanne ya koma ya kwanta, zuciyarsa babu daɗi. Da safe Sufiyan ya kammala shirin zuwa ofis. A lokaci guda suka fito da Saudat. Dukkaninsu suka bi falon da kallo. Falon ya ƙara faɗi a sakamakon cire hotunansa. Daga shi har Saudat suka dubi juna. A lokaci ɗaya suka dawo da kallon su kan Umma. Khadija, me yasa kika cire hotuna na a falon nan? Ya tambaye ta tare da tsare ta da idanunsa. Sosa kai ta shiga yi, daga bisani ta ce, wallahi wani wa'azi na ji an ce babu kyau sanya hotuna, shi yasa na cire. Sufiyan ya sake jefa idanunsa kan ƙaton hoton Khadija da Saudat, duk suna dariya. Yana mamakin me yasa bata cire hoton ba. Shi kuma wancan hoton da kika bari fa? Ko cewa aka yi hotona ne babu kyau a ajiye a falon? Gaba ɗaya sai ta dabarce. Yanzu nake shirin cirewa. Bai ce komai ba ya dubi Saudat. Baby, ya jikin? Saudat ta ɗan durƙusa ta gaishe sa, sannan ta nemi wuri ta zauna a falon. Shiru. Har ya kai bakin ƙofa ya dawo ta baya. Yau babu rakiya? Ba zan kawo tsaraba ba kenan? Umma ta carab ta ce, ta ce jiri take ji shi yasa, a dawo lafiya. Sufiyan ya jefe ta da shu'uman murmushinsa, sannan ya fice bakinsa ɗauke da addu'ar fita gida. Umma ta zauna babu mai cewa ɗan uwansa cikanka. A haka Fadila ta shigo gidan da nufin Saudat ta zo su je gun tafsir. Saudat ta shiga ɗaki domin ta ɗauko hijabinta.
Fadila ta faɗo ɗakin tana duban Saudat. Kina cikin hayyacinki kuwa? Kin ga da kyau koma? Saudat ta kamo hannun Fadila, jikinta yana kyarma. Fadila, ina cikin matsala. Don Allah ki taimake ni. Zan mutu wallahi. Taɓa zuciyata ki ji yadda take harbawa. Tana maganar ta kamo hannun Fadila ta manna a daidai sautin zuciyarta da ke bugawa da ƙarfi. Fadila ta zame hannunta da sauri don abin ya bata tsoro. Me ke faruwa ne, Saudat? Fadila ta zame hijabinta ta ajiye Ƙur'anin tare da zama a bisa gadon Saudat cikin mutuwar jiki. Saudat, ba dai maganar aurenki da Umma take matsa maki bane. Haba, ki nuna mata lokaci ne. Insha Allah sai ta riƙe jikanta. Saudat ta rushe da kuka da iya ƙarfinta. A lokaci guda ta buɗe baki da ƙyar. Ta ce, Fadila, ki taimake ni. Mijin Umma na nake so. Wallahi idan ban aure shi ba zan iya rasa raina gaba ɗaya. Fadila ta buɗe baki kawai tana kallonta. Tunda Allah ya halicce ta ba taɓa jin abin da ya gigita tunaninta ba sai yau ɗin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya baki lafiya, Saudat. Jinni sun shige ki. Babu wanda ya gane haka. Wallahi Saudat, aljanu ne suka shige ki. Fadila ta fasa kuka tana girgiza kai tana faɗin aljanu ne akan Saudat. Saudat ta girgiza kanta. Lafiya ta ƙalau. Babu aljani a kaina. Ki gaya min ya zan yi in mallaki Abba Sufyan. Ki gaya min dan Allah. Na amince umma na ta zama uwar gida, ni kuma amarya. Zan yi mata dukkan biyayyar da ta dace. Zan daure in cire kishinta a zuciyata. Zan mayar da ita ‘yar uwata, abokiyar shawara, ba kishiya ba. Fadila ta daddage ta fasa ihu ta yi waje da gudu, jikinta yana kyarma. Umma da ta gama sauraron su ta biyo bayan Fadila. A can bayan kujera ta same ta jikinta babu inda baya rawa. Umma, aljanu sun kama Saudat. Umma, ki kira malamai tun kafin su haukatar mana da ita. Sai yanzu hankali ya shige Umma. Sai yanzu tana da tabbas aljanu babu abin da ba za su iya ba. Ya zama dole ta kira mai ruƙiya ya zo ya duba Saudat. Hajiya Salamatu ta kwaɗa sallama ta tura kai ba tare da ta jira an yi mata izini ba. Hajiya Khadija, me ake ciki ne? Ina ita Saudat ɗin? Umma ta girgiza kai. Hajiya Salamatu, ina za mu samu malamai masu cire aljanu? Ashe aljanu ne suka shige ta? Fadila ta gyaɗa kai ta ce, i Umma, wallahi aljanu ne. Hajiya Salamatu ta nemi wuri ta zauna tana latsa waya. Bari in kira Malam Shu'aibu mai almajirai. Tsaf yana cire aljanu. Idan suka cika taurin kai har mari yana sanya wa mutum. Ga bulala da yake dukan aljanun da ita. Kwantar da hankalinki, insha Allahu komai ya zo ƙarshe. Dukkaninsu suka yi jugum-jugum suna jiran Malam Shu'aibu da ya tabbatar masu yana tafi. Ita dai Fadila sai tagumi ta zuba tana tausaya wa ƙawarta. A zuciyarta tana fatan aljanun su sake ta. Tana ƙara mamakin an ce da azumi ana ɗaure sheɗanu, sai ga baƙaƙe a kan Saudat. Malam Shu'aibu ya iso da manyan ƙatti suka bayyana a falon. Umma ta miƙe ta shiga ɗakin Saudat da ke zaune, idanun nan sun kumbura saboda kuka. Ta so ki fito. Saudat ta yi shiru, ba ta da alamun tasowa. Umma ta kamo hannunta suka fito falon. Malam Shu'aibu ya dube ta duba na tsanaki, sai kuma ya hau girgiza kai. Hajiya, kun yi sake, baƙaƙen aljanu suna neman su haukata muku ya. Umma ta girgiza kai cikin ƙunar zuciya ta ce, Malam, wannan ‘yata ce. Jiya ta birkice mana, babu wanda take so take son aure sai mijina. Malam ya zabura yana zare idanu. Mijinki lallai sun taɓa mata ƙwaƙwalwa, amma yanzu za mu yi maganin su. Saudat ta girgiza kai tana share hawayen. Malam, ina cikin hankalina, babu aljanu a kaina. Malamin ya watsa mata harara. Kai, na taɓa wasa da ku? Uban gidanku ma ya yi mun kaɗan bare ku. Kun fi kowa sanin aron gamar da na yi da uban gidanku. Bai ji da daɗi ba. Saudat ta tsira masa idanu kawai kafin ta ankare. Ƙattun nan sun kamo ta sun kwantar. Ta dinga ƙoƙarin ƙwace kanta, hakan bai samu ba. Malam ya kama shimfiɗa mata bulala yana yi yana karatu. Kowane bulala ɗaya ya shimfiɗa mata sai fatar jikinta ta ɗaga. Ihunta kawai ake ji. Fadila ta gigice tana roƙonsu da su ƙyale ta, amma kaf cikinsu babu wanda ya tausaya mata. Sai da suka yi mata muguwar duka, sannan suka kawo wani abu mai zafi suka watsa mata a hanci. Tuna hancin ya zama kamar wacce ta ƙone. Gaba ɗaya Saudat ta galabaita, ko hannunta ba ta iya ɗagawa. A lokaci guda ta zube a sumi. Malamin ya ɗago yana gumi. Yanzu saura aljani ɗaya yana da taurin kai, amma yanzu zan yi maganinsa. Fadila tana kuka ta ce, Umma, wace uwa ce za ta ga ana yi wa ‘yarta haka amma bata karaya ba? Umma, addu'a ya kamata a yi wa Saudat ba irin wannan izayar ba. Ta suma ba ta motsi. Don Allah kada a kashe ta. Umma ta watsa mata harara sannan ta ce, Malam, ci gaba da aikinka. Ruwa ya samu ya gama tofi a ciki ya watsa mata. Ta yi ajiyar zuciya. Tana son buɗe idanun azaba ya hana ta. Kafin ta gama dawowa hayyacinta, ta sake jin saukar bulala ko ta ina a jikinta. Sufiyan ya duba abokinsa Nasir.
Yadda shi ma ya shiga zazzafar tunani akan labarin da Sufyan ya bashi. Sufyan ya ɗago ya ce, "Nasir, ba zan iya hasala komai ba a cikin ofis ɗin nan. Damuwa ce dankare a zuciyata. Ina jin tausayin Saudat. Ba na son wani abu ya same ta. Na san halin Hajiya Khadija akan kishi. Tana iya yin komai. Dole in samu mafita. Zan koma gida yanzu. Hankali na ya gaza kwanciya a yadda na bar Saudat da mahaifiyarta." Nasir ya miƙe ya ce, "Mu je gidan. Ƙila akwai abin da zan iya yi. Tabbas na san halin Hajiya Khadija." A tare suka fice, kowa da irin tunaninsa. Sufiya yana fakin ya fito, sai jin hayaniya yake. Hakan ya sa ya ƙara sauri. Ya riga Nasir shigowa. Idanu a waje yake duban yadda ake dukan Saudat tana kwance babu ko alamun motsi. Idanunsa suka kaɗa zuwa ja, zuciyarsa tana ta farfasa. Ya ƙaraso falon ya fisge bulalan hannun malamin, ya shaƙe shi. "Waye ya baka izinin shigowa gidana? Ka gaya min." Ya daka masa tsawa. Cikin gigicewa ya nuna Hajiya Khadija. Sufiyan ya sake shi, idanunsa sun gama rufewa. Yana isowa gaban Umma ya ɗauke ta da mari. Gaba ɗaya ya haukace. Umma ta dafe kuncinta tana duban sa. "Akan Saudat kamare ni? Sufiyan, kana cikin hayyacinka kuwa? Ke ce baki cikin hayyacinki. Kin zama mara hankali, mara tunani. Iliminki bai amfana miki da komai ba. Wallahi wallahi idan Saudat ta mutu a dalilin wannan azzalumin malamin, sai na ɗaure ku." Da sauri ya ƙara sagon Saudat ya tallafo ta. "Saudat, Saudat." A hankali ta buɗe idanunta ta ƙura masa idanu. Hawaye suna sauka ta gefen idanunta. Bakinta ya dinga motsi har ya fahimci salati take yi. Sai kuma ta mayar da idanunta ta rufe. Sufiya ya girgiza ta amma ko alamar motsi ba ta yi. Duban Umman ya yi cike da zargi, ya yi magana da ƙyar. "Idan Saudat ta mutu, na gama zama aure da ke har abada. Muddin wannan numfashin na Saudat ya tafi kenan, ki ɗauka ke ma kin bar gidana kenan. Muhimmancin Saudat aure na ya wuce muhimmancin da farin cikin Saudat ke samun farin cikin mijin. A duk lokacin da ta rasa farin cikinta, mijinki ma yakan rasa nasa. Zan nuna miki Saudat ma barainiya ba ce kamar yadda kuke tunani." Umma ta zaro idanu a lokaci guda, tsoro da firgici suka shige ta. Kalaman Sufyan sun yi matuƙar firgita ta. Za ta iya rantsuwa tunda take da shi ba taɓa ganin sa a cikin irin wannan tashin hankalin ba. Gaba ɗaya ya tashi daga Sufyan ɗin da ta sani a baya, ya koma Sufyan masoyin Saudat na haƙiƙa, ba ubanta ba. Sufyan ya ɗauke ta cak ya yi mota da ita. Cikin ikon Allah Nasir ya gaggauta shiga mazaunin direba. Ya ja suka fice daga gidan a guje. Gaba ɗaya Sufyan ya rasa tunaninsa, ya kasa furta komai. Yana kallon Nasir ya iso asibitin. Ya kuma shiga da sauri ya sanar da cewar sun kawo mara lafiya. A irin wannan lokacin Saudat ba ta san wa ke kanta ba. Sufyan ya koma ya zauna tare da riƙe kansa. A hankali yana tunawa da ayyukan Saudat a baya. "Abba, rufe idanunka in baka kyautar wani abu." Sufyan ya rufe idanunsa yana murmushi, ya kuma miƙa hannunsa. Saudat ta ajiye masa littafin addu'o'i wanda ta siyo masa tsaraba. Yana murmushi ya buɗe idanun. Umma da ke gefensa ta riƙe baki. "Saudat, kina fifita abbanki a kaina, me yasa?" Saudat tana murmushi ta zauna kusa da ƙafafun Sufyan. Ta ce, "Umma, ina son sani." Gaba ɗaya suka yi murmushi, sai dai a lokacin babu wanda ya gane me take nufi da kalaman "ina son sani". Sai yanzu da komai ya bayyana. Nasir ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Sufyan, bai kamata ka damu kanka haka ba. Saudat ba mutuwa ta yi ba. A yanzu haka an shawo kan matsalar. Tana can sun kwantar da ita. Kuma ka san ƙa'idar asibitin nan. Masu jinya ba sa zama da mara lafiya. Ka zo mu koma gida. Mu gama da matsalar gida tukunna kafin mu sake dawowa." Sufyan ya zare farin gilashin fuskarsa yana duban Nasir. "Nasir, me yasa zan koma gida? Bari in gaya maka gaskiya. Na tsani duk wani dalilin da zai sa in koma gidan nan in haɗa idanun da Khadija. Wallahi ta fita a raina. Ni na san yadda nake jin Saudat a zuciyata. Kana son ta kai ma kenan?" Sufyan ya kafe shi da idanu babu ko kyaftawa. Tambayar ta so ta bashi haushi, sai kuma ya dake ya ce, "Me yasa? Babu aure a tsakanina da Saudat. Ina son ta a matsayin ƴata ce. Ba wai so na soyayya ba. Yarinyar ta shiga zuciyata da yawa. Zo ka mayar da ni gida. Ina son yi wa Khadija wasu tambayoyi da suke ta min yawo a kai." Babu masu suka tattara sai gidan, babu kowa kuma a falon. Hakan yake tabbatar masa da ta sallama kowa. Sai yanzu ya sake kula, ashe babu motar ta a gida. Ajiyar zuciya ya nemi wuri kawai ya zauna. Nasir ya ce zai je ya dawo. Bai yi magana ba, ya gyaɗa masa kai. Idanunsa a kafe akan hotonta tana dariya. Komai na Saudat birge shi yake. Ya jima yana ɗawainiya da wata wahala a ƙarƙashin zuciyarsa. Kasancewarsa jarumi ya sa ko a fuska babu wanda ya fahimci komai. Boka ya dubi Khadija cikin cewa ya ce, "Kafin ki auri Sufyan, na gaya miki akwai wani tashin hankali da zai biyo bayan auren nan, wanda ko mu ba za mu iya gyara shi ba. Kika ce babu komai, saboda idanunki sun rufe ko? A yanzu tashin hankalin ne ya bayyana, kuma wallahi ƙarshe ke za ki kwana a ciki. Gashi dai mun hango yarki za ta dawwama a cikin farin ciki a lokacin da ke ke cikin hatsari. Ba zan iya gane wani hatsarin ba ne." Khadija ta zaburo tana zazzare idanu. "Boka, ina son ka kashe Saudat.
Gwara da ni da ita duk marasa. Sufiya yana shirin juya min baya saboda ita. Boka ya tuntsire da dariya. A yanzu baki da wani muhimmanci a gun Safiya. Sauda ta fiye masa kowa. Ki riga kin yi sake, Khadija. Ki je kawai, na baki nan da kwanaki 2. Idan ta farfaɗo ki dawo. Za mu haɗa mata asirin da gaba ɗaya za ta haukace. A neme ta a rasa. A hanya kowa da irin tunaninsa. Hajiya Salamatu ta dube ta ta ce, "Anya yarinyar nan bata ga waɗannan takardun da ke ɓoyewa ba? Wai menene amfanin su da ba za ki ƙona su ba?" Khadija ta yi shiru tana ci gaba da murza sitiyarin motarta. Hajiya Salamatu, komai ya kwance min. Allah ya sa ba abin da na aikata ne yanzu suke son tambaya ta ba. Ina son Safiyan, a kansa zan iya rabuwa da kuwa. Ina nufin har iyayena. Kin dai san wahalar da na sha kafin na same shi. Samun Safiyan ba abu ne mai sauƙi a gun 'yan mata. Bare kuma ni, yarinyar nan tana son tona min asiri. Daga haka babu wanda ya sake magana, duk zuciyoyinsa babu daɗi. Kalaman Safiyan suna ci gaba da yi mata yawo a tsakiyar kanta. A hanya ta sauke Hajiya Salamatu ta ƙarasa gida. A falo ta same shi kamar dama ita yake jira. Ya miƙe yana duban ta. "Ina kika je?" Banza ce masa. Tana shirin shigewa ɗakinta. Ya sa hannu ya dawo da ita baya. "Ki gaya min daga ina kike idan kina son kwanciyar hankali a cikin gidan nan." Da baya ta dawo tana duban sa. Sai kawai ta fashe da kuka. Ta sani babu abin da Sufiyan ya tsana kamar ganin hawayen mace. Da haka ta ci gaba da kukanta ba tare da ta furta komai ba. Ransa ya ƙara ɓaci, kawai ya shige ɗakinsa ya ƙyale ta. Ban ɗaki ya shiga ya dinga kwarawa kansa ruwa a tunaninsa ko zai samu sauƙin raɗaɗin da yake ji, sai dai ko alama babu sassauci. Dole ya fito ya alwala ya fice zuwa masallaci. Daga can ya koma asibitin. Likitocin suka tabbatar da tana samun sauƙi, zai iya tafiya sai zuwa gobe. A wuni guda Sufiyan ya zama abin tausayi. Da gaske yake jin zafin Khadija. Har aka sha ruwa babu abin da ya ce wa Khadija. Da ƙyar ya cuccusa dankali ya kurɓi ruwan ti ya tashi ya bar falon. Ƙarfe 10 dare agogon ya buga. A wannan lokacin Khadija ta galabaita da irin fushin da Sufiyan yake da ita. A gabansa ta zube tana kuka. Ya jima yana kallon ta, a lokaci guda ya ce, "Khadija, tsakaninki da Allah, ki kika haifi Saudat? Gaya min su waye iyayenta. Kawo min takardun haihuwarta da duk wata shaida da za ta zama shaida ce wacce zan gaskata ke mahaifiyarta ce. A karo na farko ina tantama da kasancewar ki uwa. Babu uwar da za ta zuba idanu a yi wa ‘yarta abin da aka yi wa Saudat kuma ta kasa neman inda ‘yarta take har zuwa nan lokacin." Khadija ta daina kukan tana duban sa. Da iya gaskiyarsa yake magana. Babu alamun wasa a cikin maganganunsa. Girgiza kanta ta yi a lokaci guda ta miƙe cike da ƙarfin gwiwa ta kama hanyar ɗakinta. Jikinta a sanyaye ta dawo riƙe da takardu ta miƙa masa. A hanzarce ya karɓi takardun domin har cikin ransa yana jin Khadija ba uwa ce ga Saudat ba. Duk da ya kai ga bin ƙwaƙwafi ya kasa gano wata alama da za ta nuna masa ba Umma ce ta haifi Saudat ba. Ajiyar zuciya ta ƙwace masa a lokaci guda wani tunani ya sake bijiro masa. Ya sake zura idanunsa a cikin nata. "Saudat, ki shirya mu je asibiti a yi DNA test. Har yanzu ina tantama a kan ina gaya maki a matsayina na uba na san zafin da iyaye suke ji a duk lokacin da aka taɓa musu ‘ya'ya." Ya ƙara shi magana yana tunawa da ‘yarsa Rumaisa. Ba zai taɓa mancewa ba a lokacin da Rumaisa tana rarrafe ta faɗo ƙasa. Yana kallo har sai da Farida ta hawaye, duk kawaici irin na Farida. Idan ka taɓa Rumaisa ko ba za ta yi magana ba sai kaga tarin damuwa a ƙwarar idanunta. Haka zalika ba zai mance mahaifiyarsa ba. Akan mahaifinsa ya duke shi sai da ta kwana ta tashi bata ce wa mahaifinsa komai ba. Idan uwa ta doki ɗanta ta yi haka ne don tana son ta tsawatar masa, ba wai don ba ta son sa ba. Haka zalika ba ta iya jurewa kukan yaron sai ta lallashi kayanta. Ta yaya Sauda tana cikin irin wannan halin amma uwa ta kasa zuwa ta ganta, uwa ta kasa tausaya mata, uwa ta haƙura da jin daɗinta don kawai ɗanta ya samu? A lokaci guda mutuwar iyalansa ya dawo masa sabo. Ya cije ya ce, "No Khadija, ba ke kika haifi Saudat ba. Dole mu je a yi maku blood test." Khadija da bakin ciki ya ishe ta ta fashe da kuka tana duban sa. "Sufiyan, me ke damun ka ne? Me ya hau kanka? Ka sauya daga Sufiyan ɗina da na sani. Me ya sanya haka? Saudat ‘yata ce ta cikina. Mu je a yi DNA ɗin. Ni ma zan so a ce ba ni ce na kawo ta duniyar nan ba da irin bakin cikin da take cusa ma. Ka wulaƙanta ni a idon duniya, yanzu kuma ka dawo kana cewa ba ni na haifi Saudat ba. Ka yi min duk wulaƙancin da ka ga dama, Sufiyan." Zai so ya lallashe ta, sai dai shi ma a wannan gabar yana neman mai lallashin sa ne. Cikin sanyi ya ce, "Ki yi haƙuri, ba na son kuka, kin fi kowa sanin haka. Ki share hawayenki ki je ki kwanta." Ya furta maganar tare da furzar da wani huci mai zafi. Ya mayar da idanunsa ya rufe su, yana jin ya gaji da irin wannan tunanin mai fasa ƙwaƙwalwa, mai razana ƙwaƙwalwa duk girmanta kuwa.